Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sauke jakadan Najeriya na ƙasar Birtaniya, ya umarce shi ya dawo gida. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwan man fetur ya roƙi gwamnatin tarayya ta gyara matutun man da ake amfani da shi a gida Najeriya. Sannan za ku ji cewa gwamnatin jihar Sokoto ta ware kuɗi naira biliyan 4 don siyan kayan abinci da za a raba a faɗin jihar. Gwamnan jihar Neja ya ce wanda aka kama da karkatar da kayan abinci da za a raba a jihar za a ɗaure shi a gidan gyaran hali. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tahir Muhammad Ruskuwa. A yau muna Asabar 16 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Satumba shekara ta 2023 miladiya. Da fara kanin labaran ku kalla, yanzu kuma sai ku biyo domin kallon cikakkun su da ma wasu da muke tafi da su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauke jakadan Najeriya a ƙasar Birtaniya wato UK Sarafa Isola, sannan ya umarce shi da ya dawo gida Najeriya. Sanarwar kiran dawo da jakadan na ƙunshe ne a cikin wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun Yusuf Tuggar, ministan harkokin waje, da kwanan wata na 31 ga watan Agusta wanda ya wuce. Ministan ya ce yana farin cikin sanar da shi matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka na kiransa ya dawo gida, wanda ke nuna ƙarshen wa'adinsa na jakadancin tarayyar Najeriya a ƙasar Birtaniya ya ƙare. Bayan wannan saƙo, yanzu ana sa ran zai fara shirin miƙa mulki kuma ya ɗauki hutu a hukumance na kwanaki 60, sannan ya dawo Najeriya nan da ranar 31 ga watan Oktoban shekarar 2023. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya naɗa Minista Isola a matsayin babban jakadan Najeriya a ƙasar Birtaniya a watan Janairu na shekarar 2021. Haka kuma a baya Isola ya taɓa riƙe muƙamin ministan ma'adanai da ƙarafa a zamanin mulkin marigayi tsohon shugaban ƙasa Alhaji Umar Musa 'Yar'aduwa. Sannan mataki na zuwa ne awanni kaɗan bayan shugaba Tinubu ya tsige shugaban hukumar Nasina ta tarayya, inda ya maye gurbinsa da matashi ɗan shekaru 32 a duniya. To a nan kuma wasu 'yan bindiga sun kai farmaki wani gida da ke Kichiko Restland Development Area KRDA a ƙaramar hukumar Bwari ta Abuja, inda suka yi awon gaba da wani mazaunin garin. Lamarin ya faru ne da sanyin safiyar yau Asabar a unguwar da aka fi sani da El Rufa'i Estate. Majiyar ta ce wanda aka sace Chinedu an ɗauke shi daga gidansa da ke rukunin gidajen. Matarsa ta shaida manema labarai cewa masu garkuwa da mutane da ke ɗauke da makamai sun tafi da mijin nata bayan sun kutsa kai cikin katanga don shiga gidansu. Sun yi harbi don tsorata mutane sannan suka tafi da shi, kuma har yanzu ba su nemi kowa ba daga 'yan uwansa. Sai dai jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja Josephine Adeh ba a sami jin ta bakinsa ba har zuwa lokacin da aka kawo muku wannan rahoto. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwan man fetur masu zaman kansu reshen jihar Rivers Joseph Obele ya roƙi gwamnatin tarayya ta tabbatar da an gyara matutun man da aka yi amfani da shi a cikin gida. Ya bayyana cewa farashin litar mai wanda aka fi sani da fetur zai sauka ya dawo ƙasa da naira 200 kan kowace lita idan matutun man Najeriya suka ci gaba da aiki. Sannan wannan na zuwa ne bayan gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta dakatar da biyan tallafin man fetur, wanda ya haddasa tashin farashin litar mai da tsadar rayuwa. Ya ce domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, shugaba Tinubu ya yi alƙawarin tabbatar da matatar man Fatakwal ta fara tace ɗanyen mai a watan Disamba na shekarar 2023. A jiya Juma'a, ƙaramin ministan albarkatun man fetur Sanata Heineken Lokpobiri ya kai ziyarar a ziyarar da ya kai matatar man ta Fatakwal ya jaddada ƙudurin gwamnatin tarayya na ganin matatar ta ci gaba da aiki. Sai dai Obele ya a wata hira da ya yi da jaridar Punch a yau Asabar ya nuna damuwarsa kan yadda ƙarancin dala ke ci gaba da shafar masu shigo da kaya.
Ya ƙara da cewa farashin fetur zai ci gaba da ƙaruwa idan gwamnati ta kasa lalubo mafita a cikin ƙanƙanin lokaci. Masu kallon mu, kada sha'afa, kuna kallon labaran ne na ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya, ko kuma ku karanta labaran mu a matashiya ta ko kuma kira mu don bayyana mana ra'ayoyinku akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon talla. So madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnatin jihar Sokoto ta ware kuɗi kimanin naira biliyan 4 don siyan kayan abinci da za a raba a faɗin ƙananan hukumomi da ke cikin jihar. Jaridar Punch ta rawaito cewa wannan na daga cikin ƙoƙarin da gwamnatin jihar ke yi don rage wa al'ummar jihar raɗaɗin cire tallafin man fetur. Da yake jawabi ga manema labarai a zauren majalisa bayan taron majalisar zartarwa na jihar a ranar Juma'a 1 ga watan Satumba, kwamishinan harkokin addini Sheikh Dr. Jabir Mai Hula ya ce gwamnan jihar Ahmad Aliyu Sokoto ya amince da siyan kayayyakin don rabawa al'umma mabukata. A cewar kwamishinan, mambobin majalisar zartarwa na jihar a taron su sun amince da siyan buhunan shinkafa 'yan mai nauyin kilogiram 50 guda 57,000 kan kuɗi naira biliyan 2 da dubu da 508. Majalisar ta kuma amince da siyan wasu buhunan gero 'yan masu nauyin kilogiram 100 guda 26,000 kan kuɗi naira biliyan 1.430. Sannan ya yi bayanin cewa gwamnan ya kafa wani kwamitin da zai kula da ƙananan hukumomi 23 na jihar. A nan kuma an sami tashin hankali a ƙauyen Birnin Magaji a jihar Zamfara bayan wani basarake ya tilasta matasan da suka cafke matan 'yan bindiga sun sake su. Matasan dai sun kama matan 'yan bindigan ne sannan suka sha alwashin cewa ba za su sake su ba har sai sun sako musu mutum shida da suka sace a ƙauyen. Gwamnatin jihar ta nuna takaici kan sakin matan Fulanin guda biyu, inda ta nesanta kanta daga lamarin, sannan ta bayyana cewa za a gudanar da bincike a kai. Duk da cewa manema labarai ba su sami jin ta bakin basaraken ba, Alhaji Usaini Magaji, sakatarensa, ya bayyana cewa za su yi magana kan lamarin a lokacin da ya dace. Wani kwamishina a jihar Zamfara, Alhaji Kabiru Birnin Magaji, ya bayyana cewa ba gaskiya ba ne cewa gwamnatin jihar ta bayar da umarnin a sake matan 'yan bindigan kamar yadda ake yayatawa. Ya ƙara da cewa gwamnatin ba ta da masaniya cewa an kama matasan da suka riƙe matan Fulanin, inda ya ƙara da cewa za a gudanar da bincike. Rahotanni sun bayyana cewa bayan basaraken ya bayar da umarnin sakin matan, an ɗauke su kan babura zuwa wajen mazajensu. Sakin matan dai ya janyo tashin hankali da sanyin shakku musamman a zukatan 'yan uwan mutum shidan da aka sace waɗanda har yanzu suna hannun 'yan bindiga. Gwamnan jihar Neja Umar Bago ya bayyana cewa duk wanda ya kuskura ya karkatar da kayan tallafin da gwamnatin tarayya ta bayar a jihar sai an ɗaure shi a gidan gyaran hali komai girman matsayinsa. Gwamna Bago ya bayyana wannan wa manema labarai cewa daga jami'in gwamnati zuwa sarakunan gargajiya, duk wanda aka kama ya karkatar da kayan da gwamnatin tarayya ta bayar domin ragewa talakawa halin matsin da suka shiga a sakamakon janye tallafin mai, to babu makawa gidan gyaran hali shine makomarsa. Gwamnan ya sanar da haka ne bayan ya ba da hutun kwana 3 domin ma'aikata su sami zuwa karɓar kayan tallafin da kuɗinsu ya kai naira tiriliyan 3.6. Ya ce hutun na ranar Laraba da Alhamis da Juma'a zai baiwa ma'aikata masu riƙe da muƙamin siyasa damar zuwa mazaɓunsu domin sanya ido da kuma tabbatar da gaskiya da adalci a wajen rabon kayan. Ya kuma buƙaci 'yan jarida da malaman addini da masu sarautar gargajiya su sanya ido kan yadda za a fitar da rabon kayan a yankunan su domin tabbatar da cewa mutane masu ƙaramin ƙarfi da masu rauni sun samu. Gwamnan ya bayyana cewa jiharsa ta samu kuɗi naira biliyan 2 da motoci 5 na hatsi daga gwamnatin tarayya, amma suna jiran buhu 40,000 na masara da kuma ƙarin naira biliyan 2. Gwamnan ya ce duk da haka, maimakon su yi ta jira alhalin ga halin da mutane ke ciki, Suka yanke shawarar cikawa daga aljihun gwamnatin jihar su raba wa jama'a kafin gwamnatin tarayya ta biya su. Gwamnan ya ce an kafa kwamitin rabon tallafin a ɗaukacin ƙananan hukumomi 25 da ke jihar, kuma ya ba da umarnin a raba wa mutane kayan tallafin ba tare da la'akari da kowace irin alaƙa ko bambanci ba. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na yau. A madadin Etta Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da ku, sai da na karanto Amiyatar Mamar Suwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.